Assalamu alaikum. So ina masu harkar crypto, so ku hito ga dama ta samu. So ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Kasim Umar. Yau na zo muku da wani babban albishir. So wato shine Super EX. Super EX dai tun kwanaki na yi magana akan Super EX, amma na ga mutane ba su tun kwanaki na yi magana akan Super EX, amma na ga mutane ba su damu da rajista akan Super EX ɗin ba. So yau ma dai na zo da update ne akan Super EX. Wato Super EX exchanger ne na cryptocurrency. Kaman wanda ke harka da crypto dai ya san abin da ake ce mai exchanger. Exchanger shine kamar irin su Binance, Trust Wallet da dai sauransu, inda za ka rinƙa sayan crypto ɗinka kana sayarwa kana samun riba. So wannan kenan. To so su wa'anga wannan sabon So Super EX sabon exchanger ne wanda za ka rinƙa samun $10 kyauta ba tare da ka saka kuɗinka ba. Ya za a yi ka samu $10 ɗin? Idan ka yi rajista da link ɗin da zan ajiye maka a description ɗin wannan video, za su baka kyautar $10. Idan ka gayyaci wani, za su baka kyautar dala. Idan mutum 100 ka gayyata, kaga kana $100 kenan. Kuma gaskiya wannan da nake gaya muku real ne, ba scam ba ne ko wani abun nan. Idan kana son ka gane yadda za a yi ka yi rajista har ka samu $10, ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. So ka ga app ɗin. So bari in nuna maka app ɗin. Ina fatan ka ga inda aka sa Super. So ka ga inda aka sa Super EX. So ka ga inda aka sa Super EX. Yanzu ya za a yi? Sai ka je, idan na ajiye maka link ɗin, za ka bi link ɗin. So idan ka bi link ɗin zai kai ka a shafin nasu. Yanzu ni na riga na yi rajista, amma bari in gwada maka yadda za ka yi ka yi rajista. Idan ka bi link ɗin, zai kai ka a shafin nasu. So yanzu ya za a yi? Idan ka je shafin nasu, sai ka fara, sai ka yi rajista. Sai ka yi rajista. Idan ka yi rajista, ka zo rajista a nan wurin ga email ɗin nan. A nan gurin email, ka dai gani nan email ba? Abin da za ka yi wurin email ɗin nan, za ka yi ƙoƙari ka sa email address ɗinka. Nan za ka sa password ɗinka wanda ba za ka manta ba. Sai ka danna wannan abun nan ɗin nan, terms and condition ɗinsu, wato "I agree to Super EX terms of service." Sai ka danna gurin, sai ka je continue. Yanzu kamar haka, bayan ka je, ka bi abun sannu sannu. Akwai bidiyo wanda na yi yadda za ka yi ka yi rajista. Wancan bidiyon yana channel ɗin nan. Ka yi searching ɗin bidiyo ɗin, za ka ga yadda za ka yi ka yi rajista har ka samu naka $10. Shi ma wancan bidiyon zan ajiye maka link ɗinsa domin ka kalli bidiyon ba tare da ka yi abun nan ba. So idan ka gama, ka yi komi da komi ka gama, yanzu misali bari mu je. Misali bari mu je. To ka kula yauwa, bayan ka saka email ɗin, ka sa password ɗin, ka ga sai zai kawo kai danna wannan terms and condition nasu, sai ka ɗan jawo wannan abun zuwa haka. Idan ka jawo wannan abun, misali ne nake yi, ka gani na riga na, the account has been registered. Ka ga ni na riga na yi register, ba zai abun nan ba. Bayan ka gama, idan ka bi abun mataki mataki dai zai kai ka ya nuna maka bayan ka gama, ka yi komi da komi, email ɗin da ka yi amfani da shi za su tura maka notification, confirmation code wanda za su turo maka wannan notification code ɗin nan ne, confirmation code domin su tabbatar da kai ke da email ɗin nan. Sai ka je email ɗinka, Ɗauko wannan code ɗin nan ka zo, za su nuna maka inda za ka saka shi option, sai ka sa shi ka yi confirming. Account ɗinka zai yi successful. Idan account ɗinka ya register successful, ya za ka yi? Idan account ɗinka ya register successful, ya za ka yi? Sai za su nuna maka wani option inda za ka yi downloading ɗin wannan app ɗin. So idan ka yi downloading ɗin app ɗin, sai ka ɗauko email ɗinka, sai ka ɗauko email ɗinka kamar haka. Sai ka saka shi. Bayan ka saka email ɗinka, bayan ka saka email ɗinka, yauwa, bayan ka saka email ɗinka, ka kula ka sa password ɗinka, ka ga sai ka yi login. Login kenan za ka yi tunda ka riga ka yi register, ka yi komai da komai. Sai ka jawo wannan abun zuwa nan. Idan ka jawo shi ka zo da shi setting wannan wurin, kaga zai nuna maka account ɗinka, sai ya shiga da kai cikin account ɗinka. So ni yanzu ga account ɗina idan ka gani. So idan ya kai ka account ɗinka, sai ka je ka duba balance ɗinka nan wallet ɗinka, sai ka ga, za ka ga $10 naka a nan. Za ka ga $10 ɗinka a nan. Za ka ga $10 ɗinka a nan ko kuma a nan. Duk dai tafiyar guda ce. So wannan kenan. Bayan haka idan kana so ka ga, email address. So in kana son ka ga link ɗinka wanda za ka yi tura ma wasu social media ɗinka, ka yi bayani, ka gayyaci abokananka da sauransu. Ka ga referral ɗin ga, ka ga referral ɗin nan, sai ka shiga gurin nan ne abin ganka yake. Idan ka shiga gurin, misali ka yi haka, bayan ka yi haka sai ka dawo ƙasa. Ka gani na gayyaci mutum 12 kenan. Bayan ka haka abun nan, sai ka ga wurin da aka ce, ka ga inda aka ce ma, ka ga referral link, referral link. Ka ga sai ka danna wannan wurin, sai ka danna wannan wurin. Bayan ka danna wannan wurin, ya yi copy kenan. To idan ya yi copy, ya za ka yi? Kana son ka yi pasting ɗin shi a wani wuri ko kuma ka same shi, ya za ka yi? Sai ka koma kamar misali, ni bari in zo notebook ina ajiye shi saboda nan nake ajiye wasu link da wasu abubuwa da ban san su ɗan abin gan mani. Sai ka zo inda ya nuna ɗin ga, sai ka danna wurin ka riƙe. Bayan ka danna wurin ka riƙe, zai nuna maka wannan abun, sai ka yi pasting, ka ga shi, sai ka yi saving ɗin shi. To so idan ka tashi zuwa social media ɗinka, sai ka danna shi ka riƙe. In ka danna shi ka riƙe, zai maka haka, sai ka yi ƙoƙari ka yi copy ɗin shi. Ka ga copy. Idan ka yi copy ɗin shi, ya za ka yi? Sai ka je social media ɗinka ko group ɗinka ko wani abokinka, sai ka inda za ka rubuta ɗin nan, sai ka danna wurin da ya nuna maka space ɗin nan da za ka rubuta. Ka danna wurin da yatsa ka riƙe, sai ya nuno maka wani pasting haka. Sai ka danna pasting ɗin nan, za ka ga zai zo maka da shi. Idan ya zo maka da shi kawai shi kenan, sai ka mutum inda za ka tura sai ya bi wannan link ɗin ya yi register. Wannan kenan. $10 ne kyauta. Kuma sannan bayan ya baka, ka yi ƙoƙari abin da ake so, domin gaskiya wanga exchanger ne wanda suna da babban abun nan, yana da babban muhimmanci sosai saboda sabo ne. Amma gaskiya akwai manya manyan masu kuɗin duniya waɗanda suke da partner da su, domin su ma suna son su a zuba jari a wannan harkar tasu. Shi yasa suke da wannan $10 goma ɗin nan domin su jawo hankulan mutane zuwa site ɗinsu. Kaga yanzu kamar Binance, yadda Binance ya fara. Kaga idan ka yi register za su baka ETH 10 ne za su baka. Kaga ETH ɗin, wato cryptocurrency coins ɗin su kenan. ETH goma sha eight 134. Kaga shi ne a matsayin kowane coin abin gansu, kowane coins ɗinsu ya yi darajar dala ɗaya yanzu. Kaga shi ne wannan. Ka dai gani guda 134, kaga shi ne matsayin $134, kaga kenan. Kuma yanzu gaskiya mutane sun karkata zuwa wannan site ɗin kuma ana trading. Kuma.
Trading ɗin da ake yi shi ke ƙara ma abun daraja. Shi ya sa na zo na ga wannan abun na ce bari in kawo ma abokan arziki da 'yan uwa domin kowa ya ɗan mai da hankali ya rinƙa samun taro sisi shine. Yanzu abubuwa sun koma online gaskiya. Wallahi abubuwa ba kamar da ba, sun koma, komi yanzu ya koma kan online. Samun kuɗi yanzu yadda ake yi online abun ya wuce tunanin mutum wallahi. Sai dai in kai ba ka san yadda za ka yi ka samu ba. Amma yana da kyau a ce a matsayinka na matashi ka sayi babban waya, ka yi mene ne, mene ne, mene ne, ka kashe kuɗinka wurin babban waya amma ba ka san yadda za ka yi ka yi amfani da wannan wayan ka samu naira 10 a online ba. Ka ga abun ganka sayan wayanka ya zama sayan banza, asara ma za ka na yi saboda dole sai ka sayi data. Ta rinƙa cin ka data. To ka ga in dai kai ba ka samu da wannan wayar, lalle ko ni ban ga amfanin sayan wayarka ba. Eh, wannan kenan. Dan Allah mu mai da hankali muyi register domin abun yana da muhimmanci. So yanzu abun da za a yi, muyi ƙoƙari mu bi link ɗin nan muyi register. Idan aka yi register in Allah ya yarda zan zo bidiyon da zan yi na gaba zan yi yadda za ka yi ka cire shi. Kuma dan Allah kuma idan ba ka yi subscribing ba ka taimaka ka yi mana subscribing, ka danna like kuma ka yi comment inda ba ka gane ba, ka ɗan yi mana comment domin mu ƙara fahimtar da kai abun da ba ka gane ba. So wannan kenan. Idan aka ce maka, na ce maka subscription inda zan ajiye link ɗin. Yanzu kamar haka kana kallon bidiyon, misali bari mu je ga wannan bidiyo ɗin. Idan kana kallon bidiyo ɗin so
GBP USD ka gan shi.
Yauwa. Idan kana kallon bidiyon ɗin,
Bayan ka je USD card, USD yana nufin dollars kenan. GBP USD, GBP USD, GBP ɗin nan Great.
A lokacin da ka zo kana kallon bidiyo ɗin aka ce maka description, ka ga description ɗin bidiyon. Ka ga description ɗin bidiyon.
Ka bi waɗanda suka sani a ganar da kai.
A duk lokacin da kake kallon bidiyo ne aka ce maka description, ka ga wannan misali, ka ga wannan, misali ka ga wannan, ka ga wannan wurin shine description ɗin. Ya za ka yi yanzu tunda shine description? Ya za ka yi tunda shine description? Eh, sai ka danna gurin. Idan ka danna gurin zai buɗe ma. To ka ga link ɗin da muke magana. Ba wannan ba ne, amma zan aje wancan ɗin. Ka ga yadda ake maganan description ɗin. So ban son bidiyon yayi tsawo. Dan Allah a taimaka domin channel ɗin nan yayi gaba. Kai subscribing, subscribing ɗinka kyauta ne, ba a cinka ko sisi. Kawai za ka taɓa mana subscribing ne, ka danna like da comment kuma ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗaura shiri kai ma ka na ƙaruwa da channel ɗinmu, ko ba gaskiya ba. To, assalamualaikum.